Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
Da jama'a barkanmu da sake da zuwa ga kanun labaran duniya. Mazauna ƙauyuka sama da 30 a jihar Zamfara sun guje wa muhallansu sakamakon barazanar hare-haren 'yan bindiga. Dakarun Mali da takwarorinsu na ƙungiyar Africa Corps ta Rasha sun kaddamar da mugayen hare-hare kan birnin Kidal kwanaki bayan 'yan tawaye da mayaƙan jihadi sun ƙwace iko da shi. Shugaba Putin na Rasha ya gargaɗi takwaransa na Amurka game da mummunan tasirin sake afkawa Iran da yaƙi ga yankin da kuma duniya baki ɗaya. To yanzu ga labaran yadda suke. Mazauna ƙauyuka sama da 30 a yankin Mada da ke jihar Zamfara ta shiyar arewa maso yammacin Najeriya ne suka bar gidajensu sakamakon barazanar har-haren 'yan bindiga da suke fuskanta. Ka misali ya haɗa mana wannan rahoto.
Wani mazaunin yankin da ya nemi a sakaye sunansa ya ce mazauna ƙauyukan da ke kewaye da garin Mada sun ɗauki matakin barin garuruwan ne sanadiyar janye sojoji da aka girke a garin Lilo waɗanda suka kwashe shekaru a yankin.
To sojojin nan kusan almost shekara su 7 yanzu, ranar sai gashi cikin dare suna tattara kayan su suna wucewa. To kasan su kuma waɗannan mutane da zaran duk inda sojoji suke zaune a ƙauyuka ba su da abokan gaba irin waɗannan garuruwa. To cikin iya Allah wannan abin sai ta mutane da hankali, waɗannan ƙauyuka kawai suka ce to ba su ga na zama ba, ba su kwaci kayan su saboda any moment barayi nan na iya attacking ɗinsu.
Shi ma dai wani mazaunin ɗaya daga cikin garuruwan ya ce tuni 'yan bindiga suka fara kai musu hare-hare, lamarin da ya sanya mutane ci gaba da barin gidajensu don neman mafaka a wasu garuruwa da ke maƙwabtaka da su.
Ta gabas ga gare mu sun ka biyo sun ka toɗa ko wallahi inda sun ga kawai dai daga wuta sai albahi yanzu tun da bakin wancan gulbi har abin da ya kawo nan ɗauko duk yawan kurha yanzu ba ka samu ton 50 mace 50 cikin garin kurha. Wasu sun yi nasara, wasu sun yi bukkoyin, wasu sun yi tureta, wasu sun yi mahara, wasu sun yi dange. Da mu yanzu halin da muke ciki kawai ina kare mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk ƙoƙarin da muka yi don ji daga gwamnati da kuma rundunar 'yan sandan jihar Zamfara abin ya ci tura, sai dai a wani rahoto da jaridar Daily Trust da ake wallafawa a Najeriya ta yi ya ambato kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Yazid Abubakar na tabbatar da faruwar lamarin, ya kuma ce tuni rundunar ta aiki da jami'ai da motocin sulke waɗanda suka taimaka wajen maido da daidaiton lamura a yankin.
To muna Najeriya, inda shugaba Bola Tinubu ya mayar da martani mai zafi ga masu sukar gwamnatin sa kan taɓarɓarewar tsaro a ƙasar. Da yake jawabi daga fadar gwamnatin sa da ke Abuja ga shugabannin al'ummar jihar Filato da suka ziyarce shi, Tinubu ya jaddada cewa tashe-tashen hankula da ayyukan 'yan ta'adda da 'yan fashin daji ba za su kawo ƙarshen wa'adin mulkinsa ba, haka kuma ba za su daƙile burinsa na siyasa ba. Michael Kuduson ya haɗa mana wannan rahoto.
A kwanakin nan, matsin lamba ya karu ga fadar shugaban ƙasa sakamakon yawaitar garkuwa da mutane da tashe-tashen hankula a jihohi irin su Filato, Kaduna da Zamfara da wasu sassan ƙasar. A yayin da 'yan adawa ke ganin cewa lamarin ya fi ƙarfin gwamnati, shugaba Tinubu ya yi amfani da damar ganawa da shugabannin al'ummar Filato domin jaddada matsayinsa. Ya bayyana kansa a matsayin jajirtaccen ɗan siyasa, inda ya yi watsi da kiran da ake yi masa na yin murabus tare da fitowa fili ya bayyana aniyarsa ta neman wa'adi na biyu.
You are playing to the hand of agents.
Kuna ba da ƙafa ga makiyana waɗanda suke so su yi amfani da rashin tsaro domin kawar da ni. Ni jajirtaccen ɗan siyasa ne. Na jajirce na ƙi tafiya, kuma zan yi yaƙin neman wa'adi na biyu. Zan yi aiki tuƙuru.
Sakon shugaban ya fito fili, inda yake kallon kalubalen a matsayin wani tasgaro ne kawai da yake da yakinin shawo kansa. Sai dai ga ɗimbin 'yan Najeriya da ke zaune a yankuna da ake fama da rigingimu, sakamakon da aka gani a ƙasa shine kaɗai zai tabbatar da komai na tafiya daidai.
To a yau Alhamis kotun kolin Najeriya za ta yanke hukunci a shari'ar da aka shigar a gaban kan rikicin shugabancin da ya mamaye jam'iyyar adawa ta ADC. Tsagen Mark David ya yi fatali da hukuncin da kotun ɗaukaka ta yanke ranar 12 ga watan Maris, inda ta umarce shi da ya daina tsoma baki a duk wani sha'anin da ya shafi jam'iyyar. Tuni dai jam'iyyun adawa a ƙasar suka buƙaci babban alƙalin kotun da gaggauta sanar da hukunci lura da lokaci na ƙurewa. Gwamnatin jamhuriyar Nijar ta soke bikin ranar ma'aikata da sauran fareti da aka saba gudanarwa ranar 1 ga watan Mayun kowace shekara saboda dalilai na tsaro.
A wata sanarwa da ministan kwadagon ƙasar ta fitar, gwamnati ta buƙaci ƙungiyoyin ma'aikatan da su mayar da hankali wajen wayar da kawunan mambobinsu akan sabuwar alƙiblar da ƙasar ta dosa.